Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Bariki Alalen Gero. Wanda yau muke cikin kashi na 9. Lubna ta dafa Farha tana faɗin, "Amin, amma da zaki bi shawarata, da na ce ki yarda da Jamil ki aure shi, ƙawata." Da sauri Farha ta ɗago kai ta kalli Lubnar ta haɗe rai. Lubna ta gyaɗa kai ta ce, "Akwai dalilai ƙwarara masu girma da yasa na faɗi hakan, kuma yanzu zan faɗo miki su wanda na tabbatar in dai kin ji su zaki amince." A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Lubna bata damu da yadda ta ga Farha ɗin ta sauya fuska ba, da kuma cuno baki alamar fushi da ya sauka akan fuskarta. Ta kuma tsare ta da manyan magananta ta ce, "Wallahi tallahi ki ji tsoron Allah, ki dawo kan hanya sosai." Farha ta tare ta da faɗin, "Kamar yaya sosai? Banda tsare salloli 5 da nake, har ma da ƙarin bonus na yin ta tsakar dare. Ga tuba ra'ayi aini da nai, amma ki ce haka? Me kike hange kuma?" Lubna ta murmusa ta ce, "Ba zan ɓoye miki ba. Jamil da kike garawa a kwalta yana cikin ruwan bala'in ƙaunar da Allah ya ƙara jarrabarsa a kanki, sannan ke shaida ce yana son ki. Kana yanzu ya zama Jamilin jiddan kairan daga kallon farko in kai masa, ya nutsu ya dawo na Allah, ga sadaka, ga kuma bin umarnin Allah, ya kuma zub da makaman komai, baya shan abin maye. Haka zalika akan wace kike kishin ya sake ta ma, kuma sannan yanzu yana sana'arsa. Masha Allahu, amma har yanzu bai daina son ki ba fa, ke kuma kin yi tsauri akan lamarin." Hannu ta ɗaga mata ta ce, "Dakata, in dai wannan ya kawo ki, to ki kintsa bakinki akan wani Jamil, in dai ba haka ba wallahi zan tashi in baki guri." Lubna ta haɗe hannaye ta ce, "Mun tuba ni da Jamil, ki ba mu dama a karo na biyu. Kin san a can baya ba ƙaunar tarayya kuma nake ba, amma saboda yadda na ga ba irin Jamil na da bane, ya canza, shi yasa na yadda na kula shi kuma ya kama kafa da mijina, shi yasa kika gani ma na saki. Sannan duba da yadda na ga ke ma a ta ɓangaren ki, sorry to say, rayuwarki ta gurɓata, ma'ana kariya ɗinki ta taɓu ta hanyoyi da dama, ki ma shaida ce mijin aure ga mace ta garma wahala yake, bare kuma ga wacce ba ta gari ba mara tarbiyya ko?" Dariya Lubna ta ce, "A da da ke da ni babu nagari wallahi, amma yanzu alhamdulillah Allah ya duba gare mu, mun dawo kan daidai, shi yasa nake so ki karasa rayuwarki cikin tafarki mai kyau." Farha ta hoge da kai tana mela baki. Suna haka suka ji da Maryam a kansu ta shigo da plate ɗin da ta kawo Lubna abinci tana cewa, Ga ta nan dai, nima kullum yanzu abin da nake ce mata kenan shine dai ta yi haƙuri ta auri Jamil, tunda yanzu ya nutsu ya gane kuransa akan ki ma kuma ya gane annabi ya faku, don haka a yi haƙuri a yi maleji da shi kawai. Wallahi ya zazzo ta ki fita, kuma yakan yi katarin duran da ya zo yayin ta baya gidan, da na tabbatar da sun haɗu shi zai saurare shi ya ji da abin da ya zo, saboda na tabbatar ba zai hana shi aurenta ba." Lubna ta ce, "To anti, na ga Allah ma muna masa laifi fa ya yafe mana, mu me yasa ba za mu zama masu yafiya ga junanmu ba? Haba please ƙawata." Lubna ta sake dafa ta tana rausayar da kai ta ce, "Say something mana, haba zinariyar mata, don Allah ke da Jamil, saboda ina son iga yadda na samu nutsuwa na yi aure, ke ma a cikin yin." Farha ta ji ajiyar zuciya ta ce, "Tom, na ji, ba matsala. Allah ya tabbatar mana da alkhairi jakadiya." Dariya mai suwa Lubna ta yi ta ce, "He he he, na amsa wannan suna mai capacity, Allah dai ya biya ƙawata." Ta kai mata duka tana dariya. Antin ta fita tana dariya, kana ta dawo da ruwa a jog ta kawo musu tana ta musu dariya. Ita dai Farha fa tunani ta shiga mai zurfi, tana son ta amincewa Jamil, amma sai ta kafa masa sharuɗa. Lubna ko wuni ta gidan tana mata nasiha da kwaɗaita mata ni'imar da ke gidan aure da kuma morewa na ka auri wanda kake so yake son ka, bayan ma a ce dai sannan shi ya fi naka yawa. Kuma cikin ikon Allah Lubna ta yi nasara, wanda har Farha a yau ta ji soyayyar Jamil ta fara dawowa cikin zuciyarta. Tuno da cewar ya saki matar da ya aura da ta tsana ya sa ta ji yanzu za ta iya zama da shi, tunda zai dawo nata ita kaɗai, don tana da bakin kishi, ba zai yi ta zauna da kishiya ba, bare kishiyar da ta fi ta kyau da arziki. Yanzu kam za ta sake ɗaukar ɗamara da riƙe kayanta ta yadda babu wata ƴa macen da za ta sake raɓarsa, za ta kasa ta tsare ta ga sun zama tif da taya. Cikin ikon Allah a ranar ta sha mamakin da ya kira ta a waya, ga saƙonni zafafa na kalaman soyayya, alamun sun nuna Lubna ta sanar masa amincewa ta kenan. Ita kanta a ranar ta shiga shauƙi duk da bata yi saurin nuna masa ba, amma fa an kwana rungume da fulo ana zuba murmushi ana juye-juye. To wanga lamari fa ya bada citta, don Jamil ya zo an samu daidaito wanda Allah ya saka lamarin nasibi, don magana ake fata aure za a yi. Farha ta kafa masa sharuɗa, ya ji kuma ya amince, ciki har da cewar sai ya rabu da tsaffin abokansa na baya, ba shi ba zuwa can su, sannan sai ya koma makarantar dare ta ɗaukar karatun addini wanda maza suke tsayawa in an idar da sallar magariba ko isha a yanzu da suke yayin hakan, wanda suke samun damar yin karatun Alƙur'ani da ake musu ƙari da kuma littattafan addini. To an samu ci gaba ta kowane fannin. Ya nuna mata amincewarsa don wanga abu ko sharaɗin ya fi hakan zai yi shi in dai za ta dawo masa.
Ita kanta ta tsara in dai ta aure shi za ta shiga Islamiyya ta matan aure ta Asabar da Lahadi. Jin daɗin da Anti Maryam ta yi ya sa ta labarta wa yayan Farha, wato mijinta, shi ma kuma ya farin ciki don so yake ya ga ya aurar da ita, kuma an ce abokin damo guza. Ya san zamansu zai ɗore duba da abubuwa da dama da ya tafiyar tsakaninsu. Shi yasa ma bai yi wata wata baya zauna da ita ya ce mata inda tana son Jamilu da gaskiya, tana son aurensa, to ya ba da umarnin ta ce masa ya turo magabata a cikin satin nan. Ai kuwa tana sanarwa Jamilu ya ce abin da yake nema kenan. Mai wata wata ba kuma ya sanar a gida, su ma kuma ba wata wata kawunan sa suka kawo kuɗin aure, aka tsaye da lokacin da za a sha biki. Shiri kuma ya dawo a gun ango da amarya. Shiri suke haikan ana ta shirye-shiryen yadda za a tsara wannan biki. A gida mai kyau zai ajiye ta wanda ya siya tuni don ba ƙananan kuɗaɗe ya samu a jikin Alhaji mahaifin Laila ba, wanda Allah ya masa cikawa. A lokacin ita Lubna tana ta laulayi, ciki ya samu, Ali ya dawo aiki cikin jiharsa. Kwatsan Lubna suka ji labarin kawunta ya hatsari, hannunsa ɗaya ya fita da ƙafarsa ta dama. Lubna har gida ta saka Aliyu ya kai ta duba shi da ya fito a asibiti. A ɗan lifan ɗinsu, Aliyu ya zaro 5,000 da za su tafi ya ba wa kawo kuɗin dubiya. Lubna ta sha mamakin yadda ya kawo ɗayan hannun wanda ya rage masa, da sauri ya karɓe saboda matarsa na gun. Ya san in dai ta riga shi karɓa ba za ta bari kuɗin ya je gunsa ba. Za ta sabgata da su. Yanzu azabtarsa take, ta ga yana zaune ya zama nakashashe, ba zai mata amfani ba, ko maganarsa ba ta ji. Gashi har fita take yawon bin maza, shi yasa a yaransa ma ɗaya ta fara yin bariki yanzu. Kawun har yanzu bai san cewar abin da ya shuka ne zai girba ba, kuma da haƙƙin 'yan marayu Sulbuna da ya wulaƙantar da yanzu abin da zai ci ma ya fara masa wuya, don da dama sana'a ce a kasuwar 'yan kaba yake, kuma yanzu yana kwance, dole komai yayi baya. To ai dama haka ne, wannan rayuwa sai ka bi ta a hankali kafin ta zungure ka, in baka aikata alkhairi ba ka gani a ƙwaryar shanka. To bayan yadda rayuwar kawu ta koma abin tausayi, amma matarsa ba ta tausaya masa sam, har barinsa da yunwa take, alhalin tana tara kuɗin dubiya da ake zuwa bashi. Da tafiya dai tafiya ma sai aka waye gari masu zuwa dubiyar ma babu su, dan jinya fita miƙa, kafarsa na zubar da tsutsotsi da kuma wani wari na mugunya. Don aikin da aka yi masa ya lalace, ga dungulmin hannu da yake da. Yaransa suka koma gidan kakarsu, wai ba za su iya shakar warin gidan ba. Ita ma uwarsu saboda tana sa ran samun kuɗi in an zo duba shi yasa ta ƙi tafiya. Ai dai da lamarin nashi ya kwaɓe, sai da ta nemi saki kana ta so ta gudu ta bar shi saboda gidan da suke ciki sun daɗe da saka shi a kasuwa. Dan jarin nasa ma ya hau ga ciwon shuga. To ƙarshe dai matarsa da ta ga ba za ta samu saki ba a ranar da abin zai kawo ƙarshe, sai ta saka fulo cikin dare ta danne masa kai, yana kakari yana haure-haure yana komai, bata tausaya masa ba sai da ta ƙarshe. Gawo dai ya ce gagarin kuna. A lokacin ta jaje zuciya tana ayyana za ta je ƙauye ne inda yake da gonakinsa ta sai da su a yau kafin a je mutuwarsa, don rufe shi za ta yi a ɗakin, sannan ta je ta sai da shagonsa na kasuwa da babu komai a ciki. Duk wannan a yau take so ta ida ƙudurinta zuwa gobe. Ta san da in har aka sani dole 'yan ƙauyensu za su yi bibiya ne su hana ta komai in asirin ta ya tono. Ana haka ta gama shiri za ta fita, ta ji ana ƙwanƙwasa gida, gaban ta yi mugun faɗuwa. Ta ga dai dare ne, to wane ne a daidai wannan lokacin?
To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu dawo mu daura daga inda muka tsaya da yardar Allah a cikin wannan tasha ta Audio Novels for You. A danna subscribe, a taɓa liking, a latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Cikin wannan littafi in kuna jin daɗin sa samun fahimta, wato Bariki Alalan Gero.
Bisalam.